Wannan shine karon farko da jagoran sojojin majalisar CNSP ke kai ziyara wata ƙasar waje watanni 4 bayan kifar da shugaba Muhammad Bazoum. Sanarwar da ofishin kula da hidimomin gwamnatin Nijar ya fitar na cewa a wannan rangadi zuwa Bamako da Wagadugu, Janar Abdurrahman Tchiani na samun rakiyar ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody da ministan wasannin motsa jiki, kakakin majalisar CNSP Kanal Ahmadu Abdurrahman, da ministan harkokin waje Bakari Ya'u Sangare, da ministan ayyukan yawo buɗe ido Madam Sofiyan Agaishata, da jakadun ƙasar a waɗannan ƙasashe da wasu mukarraban fadarsa. Dangantaka ta sake farfadowa a tsakanin ƙasashen uku a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli, har ma ta kai su ga kafa ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato IOS da nufin haɗa ƙarfi domin yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci da ma dukkan wani al'amarin da ke kama da barazana wa zaman lafiyar ɗaya daga cikinsu. Albarkacin wannan sabuwar alakar ne gwamnatocin sojan Mali da Burkina Faso suka jaddada goyon baya ga Nijar lokacin da ƙungiyar sai yawo ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja don fatattakar sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. To koya ƙungiyoyin fararen hula ke kallon wannan ziyara ta wuni guda da shugaban hukumomin riƙon ƙwaryar ta Nijar ke kaiwa Mali da Burkina Faso? Tambayar kenan da na yi wa wani ɗan fafutuka, Ibrahim Namaiwa.
Abun alfahari ne saboda mun yi imani duk lokacin da waɗannan shugabannin ƙasa uku za su gamuwa, to abu mai mahimmanci yana huta daga ciki, kuma za a samu labaru masu daɗi, za a samu ayyuka na kirki da amfanin al'umma da amfanin waɗannan ƙasashe.
Lalacewar al'amuran tsaro na daga cikin manyan dalilan da soja suka bayar wajen kifar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar. Sai dai har yanzu bata canza zane ba akan iyakar ƙasashen nan uku. Abin da ya sa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2020 Intinikar Alasan ke kallon ziyarar ta Janar Tchiani a matsayin ta neman mafitar takunkumin ECOWAS da a ɗaya gefe matsalolin tsaro.
Ƙasashen duniya duka sun ɗarme mishi ita, daga Mali sai Burkina, su kaɗai ke goyon bayan shi. Kenan ya tafi ya bi shawarar su menene an mahita. Da mu faɗi mu duka Mali, Nijar da Burkina, ni ga nawa gani General Tchiani zai ce to ni na zo gashi mi an mahita.
Niger ta taka rawa wajen kwato garin Kidal daga hannun ƙungiyoyin 'yan tawaye da na ta'addancin arewacin Mali a tsakiyar watan nan na Nuwamba, abin da ya sa wasu masharanta ke fassara ziyarar ta jagoran majalisar CNSP a matsayin ta neman sanin halin da dakarun ƙasar ke ciki bayan wannan gumurzu. Idan Mali na da alakar aiki da sojojin hayar kamfanin Wagner na Rasha har zuwa yau, Niger a nata ɓangare na mu'amalar ayyukan soja ne da sojojin gwamnatin Amurka da ke da sansani a arewacin ƙasar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar.
If there is discrimination, that will send a signal to not just
Tsokacin da jakadiyan Amurka a Ghana Virginia E. Palmer ta gabatar kenan yayin ganawarta da manema labaru, inda ta jaddada cewa Ghana za ta yi hatsara babba ta fannin kasuwanci da zuba jari har in ta amince da kudirin dokar haramcin luwaɗi da maɗigo da dangoginsu a ƙasar, inda take cewa: Ghana ƙasa ce mai marhaba da kowa, kuma akwai ƙarfin dangantaka da fahimtar juna tsakanin addinai, akwai kuma jituwa tsakanin kabilu.
Ghana is a very welcome.
Hakan ya sa Ghana ta kasance ƙasa mai ƙarfi da sha'awa ga masu zuba jari. Ina fata ya kasance haka da al'ummar LGBTQI+. Amma idan aka nuna bambanci ga 'yan luwaɗi da maɗigo a Ghana, ba masu zuba jari da 'yan luwaɗi kawai zai aika da sigina ba, har da saura kamfanonin ƙasar Amurka. Sa'annan Ghana ba za ta samu karbuwa ga masu zuba jari ba. Ina fatan za ta kasance cikin waɗanda Amurka za ta yi marhaba da su wajen kasuwanci.
So I hope it will stay welcoming.
Wani rahoton da sashen kasuwanci ta ƙasar Amurka wato US Department of Commerce ta fitar ya nuna cewa a shekarar 2022 Ghana ta samu kimanin dalan Amurka biliyan 1.8 sakamakon fitar da kayayyaki irin su gwal da koko da danyen mai zuwa Amurka. To sai dai matakin ƙasa huddan kasuwanci tsakanin Amurka da Ghana sakamakon dokar haramcin luwaɗi da maɗigo da dangoginsu zai iya sanya Ghana cikin halin kunci, musamman yayin da ƙasar ma ke fama da matsalan karyan tattalin arziki, in ji Shuaib Abubakar, masanin tattalin arziki a ƙasar.
Kaga muna bukatan dola sosai don saboda ya taimaka ma dollar reserve mu. Mafi yawan abubuwan da muke amfani da shi cikin ƙasar mu Ghana, muna sai ne ƙasashen waje, kuma da dala muke sai. Sai shi muna yunwan dola. Saboda haka in gwamnatin Amerika ta ɗauki mataki, zai ya damu tattalin arzikin Ghana sosai. Amma Kaga abin da ke akwai shine batun liwadi da madigo wani batu ne da yake mun yi tir da shi. Amma kaga yau inda duniya ta kai nan, akwai wasu ƙasashe da yake su saboda wai demokradiyya sun amince da irin abubuwa aka kuma suna da ƙarfi sosai cikin duniya. Misali shine ƙasar Amurka. Saboda haka ni a tunanina, inda muka kai ga, ina ga kamar ya kamata mu yi takasansan da irin doka haka.
Shi kuwa babban jami'i a cibiyar ci gaban dimokuraɗiyya, wato CDD Ghana, Michael Augustus Akabo, ya yi tambaya game da ikon yin shawarwari na Ghana a matakin ƙasa da ƙasa yayin da ake tunanin zartar da wannan kuɗiri na yaƙi da luwaɗi, inda yake cewa ya kamata Ghana ta tantance matsayinta da tsarinta a matakin duniya kafin yanke wasu shawarwari na samar da dokar haramcin luwaɗi da maɗigo.
What is the bargaining power in the international space?
Abdulmannan Muhammad na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da suka gabatar da kuɗirin dokar a majalisar dokokin ƙasar, ya ce babu ruwa ko iska da zai hana su haramta luwaɗi da madigo a ƙasar duk da barazanar ƙasar Amurka.
Irin wannan layya a kasan ga ba yi yau kuma ba yi gobe, kuma irin wannan threat inda ita ambassador ke bayar na wannan bai hana fasin wannan doka kasan ga.
Har yanzu dai gwamnatin ƙasar Ghana bata bayyana matsayinta akan wannan magana ba. Bisa tsarin wannan doka, har in aka tabbatar da shi a Ghana, za a daura duk wanda aka kama da laifin luwaɗi ko madugu da zama gidan yari har na tsawon shekaru 10, sa'annan shekaru 3 kuma ga duk wanda zai bayyana yanayin luwaɗi ko madugu. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Aƙalla mutum tara aka kashe a ranar 21 ga watan Nuwamba sakamakon hari da 'yan aware suka kai a ƙauyen Bamena da ke yammacin ƙasar Kamaru. An ɗora alhakin wannan kisa kan 'yan aware masu magana da harshen Ingilishi, inda waɗannan 'yan tawaye da sojoji suka shafe shekaru kusan 7 suna gwabza faɗa akai-akai. Shugaban ƙaramar hukumar Bamboutos, David Dibango, ya tabbatar da mutuwar mutane tara a gidan rediyon gwamnati, ma'ana CRTV, inda ya ƙara da cewa da asubahi 'yan bindiga suka kewaye kasuwan wannan ƙauyen. Wani jami'in jandarma ya ce 'yan awarin ɗauke da makamai sun shiga ƙauyen a ranar da ta gabata a kan babura. Sannan suka yada saƙo cewa mutane su zauna a gida washe gari. Amma ga dukkan alamu mutane da basu sani ba sun fito sun fada hannun 'yan awarin. Muryar Amurka ta nemi ta san mai yasa har yanzu gwamnatin Kamaru ta kasa magance waɗannan hare-hare. Ga amsar da Dr. Batengene, mai tsokaci kan yaƙi a jami'ar Duwala, ya ce.
Déjà, il faut saluer le fait que les autorités
Dole a jinjina wa gwamnatin Kamaru saboda ƙoƙari da ta yi wajen ƙara tsaro a kudu maso yamma da arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai 'yan aware sun karanci yanayin aikin jami'an tsaron Kamaru. Shi yasa suka canza launin hare-hare, yanzu sun fi ƙarfafa hari irin na saukar lema a yayin da hankulan mutane suka yi nisa.
Créer la stupeur, exactement, c'est ça aussi l'action terroriste, c'est créer la terreur et installe la psychose.
Kan tambayar ya gwamnati za ta yi domin tsayar da wannan kashe-kashe, Dr. Batangene ya ƙara da cewa.
Le gouvernement camerounais devrait simplement multiplier.
Ya kamata gwamnatin Kamaru ta dage wajen neman labaru ga mazauna ƙauyuka, ta shigar da 'yan leƙen asiri cikin mutane. Ta wannan hanyar kaɗai za ta iya rigakafi kan hare-hare irin na saukar lema kamar yadda 'yan aware suke yi.
Il faut maximiser sur la sécurité de l'information.
Wannan hari na Bamenyam ya zo ne makonni 2 bayan na Mamfe, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane 25 a ranar 6 ga watan Nuwamba shekarar 2023 a yankin kudu maso yammacin Kamaru. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
Cikin mako ɗaya dai 'yan bindigan sun kai mabambantan hare-hare a wasu yankunan Birnin Gwari, ciki ko hadda Kakangin da suka buƙaci a basu wasu kuɗaɗe, wanda bayan wani lokaci ba tare da an biya kuɗaɗen ba suka faɗa garin inda suka sace mutane da dama. Malam Ishaq Usman Kasai shine shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari a jihar Kaduna.